Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 25. Ya Mukutar ne ya gyara zama yana faɗin, "Bello," ya faɗa cikin muryar da ba wasa. Ɗago kansa Bello daga wasan da yake da Ibba ya ce, "Na'am yaya." Bai tsaya sauraron sa bai ci gaba da faɗin, "Na san ka san dalilin zaman mu a nan. Kowa ya san yadda lamura suka canja yanzu dai ka tabbata miji ga Anisa, ita ma ta tabbata matarka. To ga tana an kawo maka ita, ina fatan za ka riƙe ta bisa amana da adalci." Ya faɗa yana kallon kansa. Bello ne mai da kansa ƙasa yana sauke numfashi. Cikin muryar sanyi ya ce, "Insha Allah yaya." Murmushi da ta saki kafin ta ce, "Na ji daɗi hakan sosai mai gidana. Na san ba za ka ba mu kunya ba, don Allah ku zauna lafiya da junanku. Ta san ka, kai ma ka san ta, tunda duk gida ɗaya kuka tashi. Allah ya ba ku zaman lafiya, ai ta haƙuri, Anisa kamar ƙanwa take gare ka. Ita ma tamkar wa kake gare ta. In kun saka haƙuri a cikin zaman ku, ku ba kowa mamaki, in kuma kowa ya ki saukar da halin shi kuma ku sha wuyar juna." Bello kansa na ƙasa bai yi magana ba illa wasa da yake yi da Hibba. Nan da ya Mukutar suka ƙare musu nasiha sosai. Anisa ma suka ja mata kunne sosai. Anti Rahila ma ta mata nata nasiha kafin su rufe wajen da ta. Sun mike za su tafi kenan, yawan kuta da ke, "Ku ci gaba da maneja nan kafin ka gama shegen ra'ayinka ka fara aiki mai kyau. Domin na san ko cewa ne ka shiga ɗaya daga cikin gidajena na nan Abuja ba za ka yarda ba." Bello ne miƙe yana riƙe da Hibba yana faɗin, "Allah ba haka ba ne yayi, na riga na tura ma BUK CV ɗina ta email ɗinsu, har sun turo min da saƙon na je na karɓa appointment letter." Kallon sa ya muku tare kafin ya ce, "Okay, can ɗin je ya yi maka, ga university ta Lagos tun yaushe suke neman ka." Ba ta fuska Bello yana faɗin, "Ni fa ya ba na son zama a kudu." Jinjina kai yayi kafin ya ce, "Ba matsala, duk ɗaya ne, Allah ya ba da sa'a." Da amin dukkanin suka amsa kafin su yi musu sallama su fice daga falon. Bello na biye da su ɗauke da Hibba. Jiniyo ko da kuka ya yarda Anti Rahila ta ɗauke shi, domin ya makale ma Anisa wacce ke hawaye. Suna fitowa ya Mukutar ya juya ya karɓi Hibba yana faɗin, "Ka koma ciki, sai da safe." Mika mai ita ta yi. Mika mai ita yi yana ɗaga mata hannu. Har suka sauka daga kan step ɗin suka nufi sashin yaya Mukutar ɗin. Suna tafa suna hira. Ya daɗe yana kallon su har suka bace maganin su. Ganin shi. Ajiyar zuciya sauke kafin ya koma cikin falon lokaci ɗaya yana kulle ƙofar ɗakin da mukulli. Kallo ɗaya ma Anisa da ke durƙushe inda Santi Rahila suka bar ta. Ya sake haɗe rai. Wucewa ya zuwa bedroom ɗinsa cikin takunsa na isa. Yana shiga tura ƙofar lokaci ɗaya kuma ya saka ma ƙofar ki. Da rara Anisa ta bi shi kafin ta dago da kanta lokaci ɗaya tana yi lafayar jikinta. Doguwar rigar atamfa da ke jikinta ta bayyana. Kan kujera ta hau tana kare falon kallo lokaci ɗaya tana taɓe baki. A ranta ta ce, "Falo kamar na wata mace." Domin ita tun da take ba ta taɓa shigowa sashinsa ba. Sai sau ɗaya shi ma Anti Rahila ce ta matsa mata ta kai mishi kofi. Wai baya son sa Alheri na shigan mai ɓangare. Lokacin kuma da ta shigo bata lura da falon sosai ba. Saboda leke-leken Anisa har kicin ta leƙa tana dube-dube tana taɓe baki. Amma sanda take yi kar ya ji motsi ya fito. Kicin ɗin shi ma kamar na wata macen aure, komai na buƙatar girki akwai a ciki. Firij ɗin kuwa shaƙe da madarar Holandiya da kayan marmari. Taɓe baki ce tana faɗin a fili, "O, wato shi yasa bai damu da cin abinci ba, shi ga abin da yake saka ma cikin nan." Fitowa ce daga kicin ɗin cikin takaici. Gashi wayarta bata san wanda ya karɓa ba tun a Borno, bata ƙara ganin ta ba. Tana so ta san halin da Kasim yake ciki amma ba hali. Kan doguwar kujera ta yi tana tura baki ita kaɗai. Cikin ranta tana faɗin, "An je cuce ni, an haɗa ni da mugun mutum. Kuma wai kowa a haka gani yake ta dace da shi. Ita kuwa ta san bata dace ba." Tun tana tunani da zancen zuci ta gama tunanin wannan ta shiga wannan.
Ta koma tunanin Kasim da halin da yake ciki. Har sai da ta kuka, daga nan ba san san da bacci ya kwashe ta ba. Dama already tun a ɗakin da ta sallar isha'i ɗin ta haɗe da shafa'i da wuturi. Shi yasa ta saki jiki kan kujera tana share baccinta hankali kwance kamar tana ɗakinta saboda gajiyar biki. Dama gashi kwana 2 ba ta samun bacci sosai. Ɓangaren Bello kuwa da gayya ya rufe bedroom ɗin shi, saboda kar Anisa ta karambani shigo mai ɗaki. Ban ɗaki ya faɗa ya wanka ya ɗauro alwala, yana fitowa ya zura kayan bacci. Bai kwanta ba sai da ya shafa'i da wuturi, har ya kwanta sai ya tuna bai sha magungunansa ba. Gashi kuma cikinsa na kiran yunwa. Miƙewa ya zura takalmansa na bedroom, ya buɗe ƙofa ya fito falon. Nan ya ga Anisa ta dunkule kan kujera tana bacci. Har ɗan kwalin kanta ya sabule, kitson kanta kan bayyana. Sun bayyana a waje. Kallo ɗaya mata ya kauda kansa. Ya wuce kicin ya shiga ya ɗauko madara Hollandia guda ɗaya da ƙaramin kofi. Kashe wutar kicin ɗin ya sannan ya fito, har ya wuce zai shiga bedroom. Sai kuma ya dawo da baya, saka hannu ɗaya ya ɗauki remote ɗin AC ɗin falon. Ya rage mai iska. Lokaci ɗaya kuma ya rage wutar falon, ya kunna fitila mara haske. Ya kada kai ya shiga bedroom ya rufe ƙofarsa yana sakin ƙaramin tsaki. Sai da ya sha madarar sannan ya balli magungunan ya sha, mai da komai bisa durowa. Kafin ya shige cikin bargo lokaci da yana kashe hasken. Sai da ya kashe wayarsa ya ɗora kansa bisa filo yana lumshe ido. Tunanin abin da likita ne ya faɗa mai ya dawo mai, jininsa ne ya sama saboda damuwa, kuma baya bacci kwana biyun. Ya yi ƙoƙari ya dinga samun bacci. A jiya zuciya sauke kafin ya rinsa idanuwansa, lokaci ɗaya bacci mai nauyi ya kwashe shi. Bai farka ba sai wajen 5, shi ma kiran sallah ne ya tada shi. Domin dama idan bai kira sallah ba Malam Inuwa ne ke kira, wata rana ma har sallan ma yake yi. Tashi ya zo ne yana miƙa, lokaci ɗaya yana salati. Wayarsa ya ɗauka ya kunna, ya ga 5 ta wuce. Da hanzari ya shige banɗaki. Sai da ya wanka a gurguje kafin ya alwala ya fito ya ɗauki jallabiyarsa. Da hanzari ya ƙarasa shiryawa jin ana kiran sallah na biyu. Shi ya mamanta da wata halitta a nisa, shi yasa ya fice kai tsaye daga falon. Bai dawo ɓangaren nashi ba sai ƙarfe 6 na safe, domin yau Malam Inuwa ne ya sallah, shi kuma ya tsaya ya karatu. Yana shigowa falon cikin takunsa na jarumta idanuwansa suka mai tozali da Anisa da ke kwance tana bacci. Saboda daɗin bacci ta yi rigingine, duk lafaya jikinta ta ci kwikwiye ta. Saboda doguwar riga ce dama. Saurin kawar da kai yana tsaki lokaci ɗaya kuma da ƙarfi wanda ya farkar da Anisa. Ta ce da tana mutsuke ido ta hango wucewarsa kamar wani sarki yana taku ɗaiɗai. Da kallon raini ta bi shi har ya shiga cikin bedroom ɗin shi. Zai rufe ƙofar kenan ya wago suka da ido, da sauri ta kau da kai tana sakin ƙaramin tsaki. Ido ya waro yana kallon ta cikin mamaki ya fasa kulle ƙofar. Sai ma fitowa yayi yana faɗin, "Ke dan ubanki wa kike matsaki yanzu?" Ya faɗa yana sakar mata manyan idanuwan shi. Saurin miƙewa ce tana rarumar ɗan kwalinta ta maida bisa kai. Baki ta tura gaba cikin ranta tana faɗin, "Ba dai ubana ba sai dai na mutum, tunda uba bai fi uba ba." Ta faɗa tana turo baki. Tsaye yana kallon ta cike da bacin rai, kafin ma ya sake magana ta ɗauki lafayarta ta yafa ta kama hanyar fita. Bakin nan kamar ya faɗo saboda kunkuni. Cikin kuluwa ce, "Ke ba da ke nake magana ba?" Ya faɗa yana mai da hannuwansa a cikin aljihun jallabiyarsa. Kowai gowa Anisa ba ta yi ba, ta fice da sauri. Numfashi ya fesar kafin ya kada kai ya koma cikin bedroom ɗinsa. A ransa yana faɗin, "Yarinyar nan ta manta ni ne, sai na ƙara turasar da ita ko ni waye." Jallabiyarsa ya cire, wayarsa ce ta ɗauki ƙara, yana duba ya ga principal ɗin makarantar sa Anisa ce. Bayan sun gasa take tambaye shi ashe ya da ya ce mata i. Dariya take tana faɗin, "Malam, muna jiran ka fa." Murmushi ya kafin ya fara mata bayanin komai, duk da bata ji daɗin rashin da suka yi ba na malami kamar sa, amma ta san Ko ba ba dole Mr. Bello zai tafi sakamakon ko kuɗin da suke biyan sa bai kai matsayin karatunsa ba. Kawai ra'ayinsa ne hakan. Har sun yi sallama take tambaye shi da gaske ne labarin da ta ji wajen ɗalibai. Wai ya aure kuma Anisa Bukar Bula mai aura. Mamakin yadda labarin ya kai makaranta yake bai mata wani dogon bayani ba. Ya je amsa mata da haka ne. Fatan alkhairi ce mai kafin su yanke kiran. Ya bar ta a cikin mamaki duk da ta san cewa babu abin da za ta samu daga Bello. Sanin shi marasan hayaniya. Daga nan kashe wayar sai ya gabaki ɗaya kwanta. Da tana zaune tana lazumi, Anisa ta shigo ɗakin nata tana turo baki. Cikin mamaki Dada ta ɗago tana binta da kallo baki buɗe. Ba ta magana ba ta ce, "Dada, ina kwana?" Ba ta amsa ba illa ce mata da ke, "Daga ina kuma haka? Kin manta yanzu ba da ba ne?" Turo baki Anisa sai kafin ta ce, "Dada, na zo na yi sallah ne da wanka." Dagowa da ce mata tana faɗin, "Kin gana ki ja'ira, can babu wajen yin alwala da wankan ne?" Ɓata rai Anisa ta ƙara yi kafin ta ce, "To wai ni da miye laifina? Ya fi kulle ɗakin shi kuma na duba falon babu toilet, kuma ma ko akwai ba ni da kayan canzawa." Ta faɗa har da buga kafa kafin ta fice daga ɗakin tana turo baki. Ɗaya bedroom ɗin ta shige tana kunkuni. Da ido da ta taraka ta kafin ta sauke idan tana faɗin, "Allah ya shirya." Ci gaba da lazumin ta ta bata ƙara jin ɗuriya Anisa ba sai da ta wanka. Ta yi sallah ta canza kaya cikin atamfa riga da siket. Bata kwalliya ba shi yasa fuskar ta ta fresh. Ɗakin darin ta dawo ta haye garanta tana faɗin, "Allah ya isa, na jiya a kujera na kwana, duk wuya na ya sage." Ta faɗa tana shafa wuyanta. Ko magana da ba ce mata ba, tana dai binta da ido ne. Anti Rahila ce ta shigo ita da ya Mukutar wanda ke ɗauke da jiniyo. Gefensu kuma Hibba ce. Dukkanin sun sha gayu gwanin ban sha'awa. Da gani yau ya Mukutar ɗin ba zai fita ba. Sanda suka shigo ba su lura da Anisa ba sai da suka karaso tsakiyar ɗakin. Cike da mamaki Anti Rahila ke kallon Anisa kafin ta mai da kallon ta ga ya Mukutar. Shi ma wanda ke kallon Anisa har da gyara kwanciya tana linshe ido. Baki Anti Rahila ta riƙe ta ce, "Dadawa nake gani kamar Ani?" Dada ce ta ce, "Ni ma haka na gani, na mata magana ta ce ta zo yin wanka ne da saka kaya. Daga nan kuma aka hau gado so tura baki take. Ban san mata ba dan ko ta kanta ban bu ba." Haushi ne ya kama Anti Rahila ta isa bakin gadon ta ɗaka mata duka. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Tashi don hukunci ki koma ɓangaren mijinki, ki yi baccin a can." Miƙewa ta tana soshe-soshen wajen tana faɗin, "Kai anti." Ta faɗa har da share kwalla. Dada ce ta ce, "Wani kayan ma da take sakawa ba mai dawa yaron can za a yi ba ne?" Yaron kuta ya ce, "No, yanzu da safa shi mai kira ne ya ce Kasim ya ce ya bar mu Anisa duka kayan." Daga dada Anti Rahila da baki suka suna faɗin, "Allah sarki." Anisa ko kuka ta fice da shi ta yi ta fita tana faɗin, "Allah sarki mai Kasim, Allah ya saka maka." Da kallo suka bi ta kafin Anti Rahila ta ɗaga murya tana faɗin, "Karki da anan, ki wuce ki koma ɓangaren mijinki. Yanzu Jummai za ta hawo muku da breakfast ɗinku." Anisa na jin ta ce mata banza sai da ta koma ɗakinta ta gama kukanta sannan ta ɗauki mayafinta ta fita. Bayan ta kwala ma Hibba kira ta zo su tafi tare. Wannan karan bai rufe ƙofar falon ba shi yasa suka shiga direct. Ita da Hibba suke ta hirar su. Ita ce ma ta matsa ta matsa shi yasa ta kunna mata katun. Gefe ta kwanta har Jummai ta hawo musu da faranti cike da kayan karyawa. Na ma yunwa take jinan suka baje ita da Hibba suka karya kafin ta tattara komai ta maida kicin. Suna nan zaune sai ga Anti Rahila da Alheri sun hauro da akwatunanta. Ko kallon su bata ba sai ma turo baki da take. Tana gani Anti Rahila ta kwankwasa ƙofar bedroom ɗin Bello. Sai da ya bata lokaci sannan ya taso ya buɗe. Ganin Anti Rahila ce da kanta, in ba haka ba ba mai shigar mai da tarkace ɗaki. Haka ta shigar mata da shi har can kurya wajen madubin ɗakin ta jera mata su. Bello ne yana gefe yana ɓata rai ba ta tsaya ba ta yi mishi sallama ta fice. Tana fita mai da ƙofa ya saka ki yana sakin tsaki shi kaɗai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.